أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر وجاوزنا ببني إسرائيل البحر على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر وأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. Ubangiji yana gaya mana tsakanin da bani Isra'ila, wato kowane lokaci akwai wanda ake ɗorawa a kan kujerar mulki, waɗanda ke maƙiyansu kuma a karyar da su. In an gama da waɗannan, waɗansu kuma su taso, ya ɗora su a kan kujerar mulki, maƙiyansu a lalata su, a bayar da su. Yanzu magana da muke yi, a lokacin da bani Isra'ila suke cikin sharafinsu, Allah yake kakkare su saboda lalata maganar Fir'auna da maganar Ƙibɗawa. To Allah ya ba mu labari shi, وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Sai suka sa bani Isra'ila suka ƙetare kogi don saboda su tsira daga sharrin Fir'auna da mulkinsa. فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. Garin ƙetare kogin, da suka wuce kogin, sai suka tadda wasu mutane suna bautan gunki, suna lizimtan bautan gunki. Fi sabilillah. Wato, bani Isra'ila sun roƙi annabin zamaninsu ya roƙa musu Allah ya ba su sarki wanda zai musu jagora, ya fidda su daga cikin bala'in da suke ciki na kashe musu matansu da ‘ya'yansu da zalunci, a ba su mulki na musulunci. To haka su ne wajen annabin zamanin su ba tare da ko sun yarda da addininsa ba. Balle waɗanda mabiya addinin Annabi Musa ne. فجاوزنا ببني إسرائيل البحر, da muka ƙetarar da bani Isra'ila kogi, kogin da suka halaka cikin sa ɗin nan. فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. Da kuwa suka hau tudu, sai suka tadda waɗansu mutane suna bautan gunki, suna lizimta kan bautan gunkinsu. Ƙalu, sai suka waiwaya suka ce, ya Musa, ya Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yadda waɗannan suke da gunkin da suke bautawa, mu ma ka sa mana gumaka mana wanda za su bautawa, wanda za mu bauta musu. Ƙala, Annabi Musa ji haushi, ya ce, innakum qaumun tajhalun. Amma akwai jahilan mutane ku ne, akwai jahilan mutane wanda yake da Allah, Allah ya zaɓe.
Inuwa ce, musulunci kuma haske ne. Mai ciwon ido ko mara lafiya baya son haske mai tsanani. Saboda haka sun saba da duhun kafirci irin na Fir'auna, suna shan inuwan wannan kafircin. Allah ya tsiratar da su da shi, kuma dole ne su samu wani abu da zai kare musu hasken zatin Allah, saboda ya musu haske da yawa fiye da yadda za su iya jurewa. Saboda haka suke neman kayan tsafi su kare, ya kare su, su shiga inuwarsa ya kare su. Mu dai alhamdulillah mun mutane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya kare mu, ya ce Ubangijinmu hijabuhu nur, Ubangijinmu hijabinsa haske ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine yake kewaye da haƙiƙa Muhammadiyya har zuwa haƙiƙa Ahmadiyya sallallahu alaihi wasallam.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. Ko su waɗannan da kuka gani masu bautan gunkin nan, ma hum fi, abin da suke cikin sa mutabbarun halaka ne, halaka ne. Kuna nesa da su, kuna tare da Allah, me ya kai ku ga neman dodo? Wa batilun ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa na bautan gunki ɗin nan, batilun, abun banza ne, abun banza suke suka bar Allah suna bautan gunki. Tare da Allah ya fifita bani Isra'ila, ya sa musu annabawa da bai sa a cikin kowane dangi ba, ya ɗaukaka sunansu, ya faɗi alherai da ya musu da yawa. Su suka lalace suke neman da su yi tsafi su kare kansu daga hasken zatin Allah.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
قال أغير الله أبغيكم إلها هو فضلكم على العالمين. Haba jama'a, kuma yanzu nema muku wani abun bautawa banda Allah, banda Allah nan da ya fifita ku akan talikai? Ya bani Isra'ila, zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alamin. Nan ma sai da masu tafsiri suka shiga cikin su, ala alamin, alami zamanihim, banda wannan al'umma. Allah bai fifita kowace al'umma kan wannan al'umma ba. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata bar Allah nema muku wani Allah, bar Allah nema muku wani Allah. Ko Allah shine faddala kuma fifita ku alal alamina akan dukkan talikai gabaki ɗaya, banda al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ummatul ijabati ba ummatul di'ayati ba. Wannan suka amsa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'ummar, ba wanda ba su amsa masa ba da su.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم، بلاء عظيم من ربكم. A Ubangiji ya riga ya fifita ku bani Isra'ila. Bai kamata ku je za ku nemi wani dodo ku mai da shi Allah, ku bar Allah nan da ya fifita ku ba. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna, ɗaya daga cikin alheran da ya muku tukuna na kusa. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna, Allah ya ce mu ne muka tseratar da ku daga sharrin mutanen Fir'auna. Yasumunakum su'al azabi. Tun lokacin da ba a haifi Annabi Musa ma ba, su mutanen Fir'auna suke muku azaba saboda wani boka ya ce musu za a haifi ɗa a cikin bani Isra'ila, Jama'a suka ta zama jama'arsa. To daga nan suka gaskata wannan boka, har malamai suna mamakin su, wai in kun gaskata bokan nan, don me kuke kashe 'ya'yan mutane? In kuma kun ƙaryata bokan nan, don me kuka yarda da maganarsa cewa za a yi wani a cikin Bani Isra'ila zai gaji mulkin Fir'auna? Akwai yan gadi da aka ajiye wa matar Bani Isra'ila duk wanda ta yi ciki, in ta fi ɗa namiji a kashe, in ta fi ya ta mata a barta, saboda ana kashe 'ya'yan Bani Isra'ila maza a raya 'ya'yansu mata. A nan ne masu ilimin luga, musamman ahlul zahiri, suka ce to duk hukuncin da Allah ya faɗa game da mata, da mata manya da mata ƙanana, duka ɗaya ne a ciki. Wa zayyana min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, ba ce wa yastahyuna banatikum ba, wa yastahyuna nisa'akum aka ce. A ce yan matan ma tun suna goyo su mata ne. Wato kamar yadda aka ce mace tana karya alwalan mutum namiji, ashe wai namiji in ya riƙe yarinya jinjira ma alwalansa ta warware, ba za a lura da waɗansu hadisai da suka nuna bambanci tsakanin ma tushtaha da ma la tushtaha ba. Yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunan azaba na bauta, ayyuka masu wuya duka. Su Bani Isra'ila su za a sa su ne masu su kaman dangi mai bauta wa duniya, su Bani Isra'ila sai aka mai da su haka. Yaqtuluna abna'akum, sukan kashe ƴaƴanku maza, in an haife su maza sai a kashe, in ko an haifi mata a bar su, ba a kashewa, saboda su shiga cikin bautawa Kibɗawa da Fir'auna. Yuzabbihuna abna'akum ko yaqtuluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna barin ƴaƴanku mata kuma su rayu. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. To daga yau Allah ya raba ku da Fir'auna da dukkan mutane mabiya Fir'auna, masu gaba da Bani Isra'ila, masu sa Bani Isra'ila su yi miyagun ayyuka duka a ajiye Bani Isra'ila, kamar fasa duwatsu, kamar dukkan aiki dai mai wuya su Bani Isra'ila su ake sawa su yi. To daga yanzu Allah ya raba ku da wannan, duk alherin da Allah yake muku kuna mancewa da shi har ku ce wai a nema muku Allah banda Allah ne. Yasumunakum su'al azabi, yaqtuluna, suna kashe, abna'akum, ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna barin ƴaƴanku mata su rayu. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan kai ƴaƴan Bani Isra'ila mazaje da barin ƴaƴan Bani Isra'ila mata don su yi bauta, bala'un azimun, bala'i ne babba a cikin wannan.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي ولا تتبع
Aslih.
وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Na'am.
وواعدنا موسى 30.
To sai muka yi alƙawari da Annabi Musa cewa zai zo ya karɓi littafi, wato za tun da an yi sabuwar gwamnati, dole a koma kan constitution na wannan sabuwar gwamnatin, a bar constitution na wancan gwamnati da aka bari. Muka yi alƙawari da shi za mu ba shi littafin da za su yi shari'a da shi su Bani Isra'ila, na Allah ba na banza na dokoki ko na Fir'auna da mutanensa ba. Wa wa'adna Musa, mun yi alƙawari da Annabi Musa 30 lailatan, cewa za su bayan kwana 30 za su karɓi littafi wajen Allah wanda za su yi shari'a da shi.
Wato na sai muka cika musu 30 ɗin nan da waɗansu kwanaki guda 10, sai suka zama kwana 40 na alƙawari tsakanin su da Annabi Musa zai je ya karɓo littafi wajen Allah. Wato na biyar wata mafi ƙasar biyar kwana 10 a haɗa da kwana 30, sai suka zama kwana 40. Wata mafi ƙasar sai lokacin da aka sa tsakanin Musa da bani Isra'ila wanda Allah zai ɗauki manyan su ya kai wajen Allah su karɓo littafin shari'a, kwanakin sai suka zama kwana 40. Wata mafi ƙasar rabbi 40 laila.
قال موسى لأخيه هارون.
Da aka yi haka, wakala Musa da aka yi Haruna masu. To, Annabi Musa alaihi salam sai ya faɗa wa ɗan uwansa Annabi Harun, to ni yanzu in zan tafi saduwa da Ubangiji ko na bar jama'a ko kai ne khalifa ta a cikin jama'ar duka, da wahayi ya tafiyar da wahayi da ayyuka tafiyar da ayyuka duka, kai khalifa na ne ciki. Ya kai Haruna masu da shi wahayi ka kyauta fa, ka gyara, ka duba haƙƙin mutane, ka duba haƙƙin Allah, ka daidaita, ka zama khalifa ta, kai ma annabin Allah ne kamar yadda nake annabin Allah ne.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Fa in ka zama makanahu.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Walamma ja da wannan alƙawari ya cika na kwana 40, Annabi Musa ya zo saboda alƙawarin da aka yi na lokacin da zai sadu da Allah zai karɓi littafin hukunci da taura kenan.
ولما جاء موسى لميقاتنا.
To lokacin da Annabi Musa ya zo saboda cika wannan alƙawari, kwanaki sun cika, lokaci ya yi na karɓar littafi a wajen Allah. Wa kallama rabbuhu, sai Ubangiji sai masa magana a tsakaninsa, shi manzonsa ne ya masa magana. Ƙala rabbi, sai ji daɗin magana da Allah ya ɗauke shi, ya manta dukkan jalala wanda take kewaye da wannan fada, ya mance duk gaba ki da, sai ji daɗin magana yadda Allah yake magana da shi ɗin nan. Ya roƙi Allah mana Allah ya nuna masa zatinsa, ya ga zatin Allah ma ya ji daɗi kamar yadda yake jin magana Allah yana jin daɗi. Ƙala rabbi, sai Annabi Musa ce, rabbi, ya Ubangiji na, arini anzur ilayk, ka nuna mini kai mana in ganka. Wato arifi suka ce ai dama ganin Allah a duniya, Allah yana ba annabawa da dukkan halitta gaba ke da ko kusa kada wani ya nufi laifi zai samu wannan. Ai wala taqrabu malal yatimi, ganin zatin Allah a duniya ai dukiyar maraya ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin haƙiƙaninsa na ahadiyya da ahmadiyya, shi fa maraya ne, ba shi da uwa, ba shi da uba, wane uwa, wane uba, maraya, wane uwa, wane uba. Haka Allah ya yi shi, shi annabin Allah ne, makusaci ne ga Allah. Sai ya tsari ni ya zure ƙara, sai ya Ubangiji ya amsa masa, ya ce masa lan tarani, har abada ba za ka ganni ba. Wato lan in ta kori abu ba ta dawowa da shi. In An ce har abada ba za ka yi abu ba, to sai a sa lan. In ko ba za ka yi abu ba, kawai aka ce ba iyaka ba, sai a ce lam tara, lam tara, ba za ka gani ba. Amma in an ce lan, to har abada ba za ka gani ba. Kuma yanzu haka Allah yake, ba har abada ba wata halitta da take ikon ganin Allah a cikin zatin Allah in ba Annabi Muhammadu ba. Domin idan yadda kake ganin ko da lantarki in ya dawo da ƙarfi, kashe ƙwayoyi, ƙwayaƙwayai, kashe ƙwayaƙwayai na lantarki yake yi, ya kashe TV, ya kashe waɗansu abubuwa duka saboda dawowarsa da ƙarfi. To zatin Allah, idan wani abu ya fuskanci zatin Allah, nan da nan yake lalacewa ya kuma haƙiƙanin al'amarinsa babu ɗin ya zama babu. Babu. Idan ya yi kusan ganin zatin Allah, to sai ya zama babu ɗinsa. Sai Annabi Muhammadu kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi dama shi ke iya tsayawa a cikin ahadiyatul zati. Sauran halitta duka ba sa kaiwa wurin ahadiyatul zati. Sai dai su zauna a cikin Muhammadiyya, katmiya ta kaulasa, ba katmiya ta ɗa ƙarami ba. Ba a ganin zatin Allah a duniya, amma Allah ya yi mana albishir, muminan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ga Allah a lahira yadda muke ganin farin wata ranar kwana 14, ba tare da ana turereniya ba. Za a yi kallon farin wata ba da turereniya ba, gafara, gafara ka toshe ni, gafara ka toshe, a'a. Yadda za mu ga farin wata daren 14, haka za a ga Allah ranar lahira ba tare da turereniya ba. Kuma a cikin maganan ganin Allah ɗin, akwai wani abun da bai dace da Allah ba, saboda in za a gan shi, wato sai an daga ido kenan a gan shi, wato yana sama kenan. To kaga jiha, wuri ya koru ga Allah. Cewa ga Allah inda yake a sama, ko ga inda yake a gabas, ko ga inda yake yamma, ko kudu, ko arewa, ko ƙasa, a Allah wuri baya ɗaukansa, zamani baya ɗaukansa. Saboda haka duk abin da zai shafi mutane ya fahimta ya koru ga Allah, ba zai yiwu ga wurin zatin Allah ba. Allah baya kama da komai na halitta. Lan tarani, har abada ba za ka ganni yadda kake so ka ganni ɗin ba. Amma ai Annabi Musa ba mahjubi ba ne. Arifi ma, mumini, ahlul kashfi, ai ba mahjubi ba ne, balle annabi, balle mursali, balle ɗaya daga cikin ulul azmi rusuli. Ba wai an hana shi ganin Allah ne ba, yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ɗin, duk halitta gabaki ɗaya ba a ba su izini su ga Allah haka ba. Sai dai a lahira, mu'mini za su ga Allah. Allah ya mana albishir, Allah sa mu gan shi, mu ga annabinsa a lahira ne, sallallahu alaihi wasallam. Lan tarani walakin, amma idan ka ji kamar tun da nake ina magana da kai kana ganin kamar abu da sauƙi, ina magana da kai kana ganin kamar abu da sauƙi, sa ido ka kalli dutsen can ka gani. Annabi Musa sai ya sa ido yana kallo katon dutse. A nan da nan katon dutse sai ya zama gari. Ya dandake ya zama gari. Saboda Allah ya fitar masa da wani abu kaɗan daga cikin jalalar zatin sa shi dutsen. Ai dutsen kullum yana ganin Allah ko? To nan sai Allah ya masa tajalli ya ga abin da ba a gani ɗin. Sai ya dandake ya zama ƙasa, ya zama gari shi dutsen. Zatin ɗan adam ko ba da wannan ƙarfi. To tun da ke Annabi Musa yana ɗauke da zati irin na ɗan adam, ba zai jure ganin zatin Allah ba kenan. Ga dutse ma wanda ya fi shi ƙarfi bai jure ba, da aka masa tajalli ƙarami wanda bai kai ƙaramin yatsa ba. Falamma tajalli rabbuhu lil jabali, da sai Annabi Musa aka ce masa ya dubi dutsen nan, idan dutsen ya jure ganin zatin Allah, shi ma zai iya jurewa. Falamma tajalli rabbuhu lil jabali Yayin da Ubangijin Musa ya yi tajalli ya bayyana lil jabali ga wannan dutse, ja'alahu, sai ya mai da dutsen dakkan, dandakakken gari. Fa karra Musa sa'iqan, nan da nan sai Annabi Musa ya faɗi ya sume. Ba kamar Annabi Muhammadu ba. Ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Falamma afaqa, da ya farfado daga wannan sumewa, daga wannan dandakewa, sai Annabi Musa riƙe kansa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka. Sai ka san su annabawa ko wani abu da suka yi duka, idan suna ganin kamar ya saba da yadda lamari ke gudana, sai su tuba wa Allah. Sai su ce, "Subhanaka tubtu ilayka, subhanaka tubtu ilayka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, in na yi laifi a cikin neman ganka ne, in na yi laifi Allah ka yafe mini, Allah ka yafe mini. Idan na yi laifi a cikin neman ganin ka ne ya jawo mini wannan, Allah na tuba ka yafe mini. Ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa, da ya farfado, qala subhanaka tubtu ilayka, tsarkaka ta tabbata gare ka, tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka, wa ana ni awwalul mu'minin, ɗaya daga cikin na farkon wanda suka yi imani a cikin mutanen Bani Isra'ila, da duk abin da kake aikatawa da abin da kake faɗa, na fi kowa imani da shi.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ladafa, ya yi magana wa Annabi Musa cikin lulufi wanda ya dace da a yi magana da shi. Ya ce, ya Musa, ya kai bawa na annabi na mursali Musa, inni ni ɗin nan istafaituka ala nasi, na fifita ka, na zaɓe ka a cikin yawancin jama'a kuma cikin Bani Isra'ila. Bi risalati, na mai da kai manzona, wa bi kalami, na mai da kai abokin magana ta, duk wannan baiwa ne ni na yi maka, na zaɓe ka akan dukkan mutane akan haka. Fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. To abin da na baka ɗin nan, na fifita ka da annabci da manzanci da yin magana da ni, to ka riƙe wannan da na baka, ka gode mini, kar ka nemi abin da ban baka ba. Wa katabna lahu.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء. فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. Ubangiji ya ce masa abin da ya ba shi ɗin, ya karɓi wannan ya riƙe ya gode, kar ya nemi abin da ba a ba shi ba. Amma kuma bai ganin Allah ja'izi ne, tunda mun ce majzubai ma muridai ba mahajubai ba ne, balle annabawa irin Annabi Musa. Majzuban muridai ma ba mahajubai ba ne, balle annabin Allah kaman Annabi Musa. Fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Sannan Ubangiji ya ci gaba da yin bayanin abubuwan alheri da yawa bani Isra'ila, da yawa Musa ɗin. Wa katabna lahu fil alwahi, a cikin allunan da muka ba shi, domin alluna ne, Attauran alluna ne aka ba shi ba takardu ba. Takardu sai su abubuwan da aka ba su Annabi Ibrahim da sauran faɗa, su biyu ne su Ibrahim wa Musa. Amma Attaura ita an kawo ta ne a cikin alluna. Wannan ne da Annabi Musa ya fushi, saboda ganin ana bauta maraƙi, Rigar alluna aka sa cikin akwati. A Alƙur'anin nan da ke hannunmu, Allah ya saka wa sahabbai da alheri. Allah ya saka wa sahabbai da alheri. Hakika sun taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin manzancinsa da isar da addinin Allah su sahabbai. Shi Ƙur'anin nan da ke hannunmu yanzu ba da alluna aka kawo shi ba, ba da takardu rubutattu ba, a da magana ne da baki. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi kuma ya gaya wa sahabbai, sahabbai su rubuta. Da haka aka saukar da duk Ƙur'anin gaba ɗaya. To daga baya a zamanin sahabban sai aka yi shawarwari iri-iri yadda za a iya tabbatar da Alƙur'ani ya zama bayan Annabi akwai shi a hannunmu. Yanzu kuma tun da Annabi baya nan, wa zai magana da Allah ya karɓo magana daga Allah ya kawo mana? Babu. To saboda haka suna shawarwari ya za a yi Ƙur'ani ya tabbata bayan manzon Allah ana amfani da shi. Wa katabna lahu min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay. Wa katabna lahu fil alwahi, a cikin allunan Attaura, mun rubuta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min kulli shay'in, duk abubuwan da suka shafi allunan Attaura ne. Duka littattafan da suka zo daga Allah, babu littafi mai girma bayan Alƙur'ani wanda ya fi Attaura. Attaura shi ne babban littafin da ya zo daga Allah bayan Alƙur'ani. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Kuma wa'azozi da kuma bayani kowane iri na rayuwa ko na lahira ko na manzanci ko na wani abu, duk mun rubuta cikin alluna. Fa khudha muka ce masa khudha bi quwwati, ka riƙe allunan nan na Attaura da ƙarfi, wa amur qaumaka, ka umarci mutanenka Bani Isra'ila, khudha bi quwwati, wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, su karɓi abin da ke mafifici daga cikin Attaura ko allunan Attaura. Sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku gidan da zan saukar da mutanen da suka kauce hanyar Annabi Musa suka zama fasikai. To haka sahabbai suna nan, Annabi ya tafi, ya bar sahabbai, ya bar Alƙur'ani. Waɗansu sahabban sun rubuta waɗansu abubuwa sun ajiye a gidansu, ko allon kafaɗa na saniya, ko allon kafaɗa na raƙumi, ko wani ƙashi mai faɗi, ko wani dutse mai santsi, an rubuta Alƙur'ani daban-daban daban cikin wannan an ajiye. Amma cewa a rubuce a takardu ba a yi rubuta ba. To daga nan da Allah ya ji tausayinmu, a kan za mu samu Alƙur'ani, maganan Allah, ga ta ɗanya sharaf, magana ne daga Allah, ko ba shakka maganan Allah ne, Allah ne ya faɗa. Amma ga maganar a hannunmu, har waɗansu ma sun haddace kamar su ƙananan mutane kamar mu ɗin nan, an ce mu samu mu haddace maganan Allah, ko ka tashe mu daga bacci za mu gaya maka maganan Allah. Wannan sai isa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan da Annabi ya faku, sahabbai suka haɗa baki suka zabi Abubakar ya zama shine khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Annabi yana nan a gida, sahabbai duk suna nan a gida, ba wanda ya tafiya. Amma Annabi ya samu mu fi Abubakar sallah, sai da muka yi sallah 10 da shi na farillai, Annabi yana nan, bai ce wani ya yi ba sai Abubakar. Yana ce muru Ababakar, ku umarci Abubakar ya mana sallah, ku umarci Abubakar ya mana sallah. Allah mai iko. Sai uwar mu'minai ‘yar Abubakar ne ta ce, ya Rasulullahi, Abubakar bai iyawa, ba shi da ƙarfi, banda kuka ba abin da yi wa mutane. Ya Ruwan shi na sa Abubakar ne. To amma ni na san da Abubakar ba zai iya ba, zai damu mutane da kuka in kace yi wa mutane sallah. To shi kenan Abubakar ya karɓi sallah ya dinga wa mutane sallah tun daga ranar Alhamis. A ranar Alhamis, ranar da annabi ya mutane jawabi kenan na ƙarshe ran Alhamis. Ya ce, ku naɗa mun rawani, ku ɗaure da ƙarfi, ku sa ni in je masallaci zan yi jawabi a gaya wa dukkan mutanen Madina na neman su a masallaci. Ku zo zan yi jawabi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Aka taru, aka taru, aka taru, aka taru a masallaci. Har waɗansu suka rasa inda za su zauna ko inda za su tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari, ya gode wa Ubangijinsa Allah, ya yi salati wa kansa, ya yi salati wa ‘yan uwansa annabawa, ya yi salati wa duk wanda Allah ya ce masa salati. Ya ce, na ji abin da ya same ku a Madina. Kuna taruwa gungu-gungu kuna kuka, wai kuna tsoron annabi ku kar ya mutu. To annabawan mutane sun mutu, sai annabin ku ya zauna shi ba zai mutu ba. Ina annabawan mutane? Annabawan mutane sun mutu, ku annabin ku sai ya zauna ba zai mutu ba. To ni zan tafi amma zan bar muku abubuwa guda biyu. Ga Alkur'ani nan a hannunku, ga sunnata, a wani hadisin kuwa ga 'ya'yan gidana, wato su ne sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ga aikin da Shehu Tijjani ya wa musulunci, ya ga aikin da Sidi Abdulkadir ya wa musulunci, ya ga sauran shehunai masu ɗariƙa da aikin da suka yi musulunci. Hakika ya san annabi ya bar magada. Sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin min ba'di, addu'a alaiha bin nawajid. Yayi jawabi, yayi jawabi, yayi jawabi akan mata, yayi jawabi, yayi jawabi akan bayi, yayi jawabi, ba abin da ya rage wanda bai faɗa ba, sai dai wanda ya manta ya manta, wanda bai mance ba kuma bai mance ba. Sallallahu alaihi wasallam. Aka zauna akan haka. Da aka zauna akan haka, sai ana tunani yadda za a samu Alkur'ani ya koma hannun mutane. Ya annabi ya tura sahabbai ma'aikatan Alkur'ani su je su yi wa'azi a wani wuri, sai aka kashe su. Da aka kashe su, sai na Umaru ya zo ya da sai na Abubakar, ya ce, kai ne khalifan manzon Allah, da abin da yake damuwar mu yanzu kai za mu kawo wa. Kaga irin ta'adin da aka yi mana yau, aka yi wa duniya na kashe mahaddata, in fa ana yin irin wannan ta'adin za mu nemi Alkur'ani mu rasa. To dama yana nan kan mahaddata ne, to in sun mutu ina za mu samu? Sai ka ba da umarni a rubuta Alkur'ani, a rubuce a ajiye mana, ko da mahaddata sun mutu ga Ƙur'anin mu a hannunmu. Abubakar ya ce, a'a, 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 abinda annabi bai yi ba kuma bai ba da umarni a yi ba, shi kake so ka sa ni yi? Tashi, yau da wani ne ya kawo wannan shawara ba kai ba, da ya ga abin da na yi masa. Tashi. Umar ya ce, to, Allah da ya buɗe zuciyata ya sa mini wannan shawara, ina roƙonsa ya buɗe zuciyarka kai ma ya sa maka wannan shawara. Umaru sai ya tafi. Da ya tafi sai annabi ya kirawo Umaru. Ya dawo.
Ya ce, Allah da ya sa maka wannan shawarar, ni ma ya sa mini wannan shawarar a zuciyata, ya kamata mu rubuta Alƙur'ani mu ajiye, ya zama kuma da ta sun mutu ga Ƙur'ani mu a hannu. Ya za mu yi? Ya ce sai suka tabbatar cewa yadda za a yi, duk wanda yake da Ƙur'ani a rubuce, ko a dutse, ko a ƙashi, ƙashin haƙarƙari, ko allon saniya, ko allon raƙumi, ko a wani wuri dai, ya kawo a faɗi da ya kawo, ana neman abu a fadan Abubakar. Da an kawo, sai a zaɓi abubuwa duka da suke rubuce nan, a tace rubutun a dawo da shi wani wuri. Shi sai aka yi haka. Aka tace dukkan abubuwan da aka kawo, aka rubuta a wani wurin da aka tanada wanda ya karɓi ajiya. Ana nan ana yin haka, ana yin haka. Sai aka ce, to yanzu ya za a yi a haɗa? Ya aka ce, to ai akwai marubuta wanda suka rubuta wa annabi wahayi, su aka za a kira su yi shawara su yadda za a yi. Aka ce shugabansu shi ne Zaidu bin Sabit, wani Balansare, maƙwabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saurayin nan. Sai aka kira shi, aka ce ga abun da a fadan Abubakar suke so ta saka, Alƙur'ani ne ake so a tace daga wuraren da aka rubuta shi, a sa shi a wani rubutu, amma kuma kai ne za ka shugabanci aiki. Ya ce, a a, a a, a a, abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, kuke son ku sa ni in yi? Wallahi da za ku sa ni tudun duwatsun Madinan nan, ya fi mini sauƙi a kan yi muku abin da kuke so in yi. Sahabbai suna jin tsoro a kan yin abin da annabi bai yi ba, suna jin tsoro. Sai suka ce, to, Allah da ya ba mu, ya buɗe zuciyar mu ya sa mana wannan shawara, kai ma ya buɗe zuciyarka ya sa maka wannan shawara. Shi kenan sai sahabi ya tafi. Domin akwai waɗanda suka wa annabi rubutu, daban, ni ma annabi ya taɓa sa ni rubutu, ni ma annabi ya taɓa sa ni rubutu, ni ma an samu mutane fiye da 30. Amma babban su wanda ya fi kowa rubuta wahayi, ba kamar Zaidu bin Sabit. Shi kenan sai ya yarda da suka ce, Allah da ya sa, Allah, mun roƙi Allah da ya sa mana wannan shawara, kai ma ya sa maka a cikin zuciyarka. Ya ce, ni ma Allah ya sa mini wannan shawara a zuciyata, na yarda a yi. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. Har Ƙur'ani ya dawo inda hannaye za su samu. A lokacin mutane wani suna ce, a Alƙur'ani ne za a yi masa wasa haka, a ce wai ga abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, wai waɗansu za su ba da shawara a rubuce shi a rubuce. To haka dai, haka dai, haka dai, Allah Tabaraka wa ta'ala har ya tabbatar mana da Alƙur'ani a rubuce a hannun waɗannan manyan bayin Allah, sahabbai wanda Allah ya zaɓa dama don su taimaki annabi wajen isar da aikansa. Haka dai, bayan an yi wannan an gama, kuma sai maganar ɗab'i ya zo. Da maganar ɗab'i ya zo, aka ce, kai, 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 Alƙur'ani ya fi ƙarfin a ɗabbaƙa shi. Ya fi ƙarfin Alƙur'ani, littafin wasa ne za a ɗabbaƙa shi? Ɗab'in kafurai za a ɗabbaƙa shi? Alƙur'ani ya fi ƙarfin haka. Shi ma aka yi kokuwa, aka yi kokuwa, daga ƙarshe dai aka yarda a ɗabbaƙa shi. Sai kuma aka dace a iya karanta shi a rediyo da talabijin. Suka ce, a rediyo sun banda maganar wasa, maganar rawa, maganar shegantaka, me za a sa a rediyo da talabijin? Ai, Ƙur'ani ya fi ƙarfin haka. Aka yi jayayya, aka yi jayayya, shi ne sai Ibrahim Kaulaha, shehunmu, suka tabbatar da shi, Yadda masu wasa sa wa'azin su a ciki, masu waƙa sa waƙan su a rediyo da talabijin. Mu kuma sa wa'azin mu sa Qur'ani ma rediyo da talabijin. Daga nan aka tabbatar da shi, a iya rubuta shi a rubuce, a iya karanta shi, a iya ɗabbaƙa shi, a iya sa shi a rediyo da talabijin. Sai aka komo kuma shi Alƙur'ani ba da ƴaƴa ba shi da wasali, ba ƴaƴa ba wasali. Wata ran an kawo karatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Sai mai karanta suna karanta ataka bi abdin wa ataka bi sab'in. Wannan karatu, wannan magana in karanta, idan ka rubuta ba ya'ya, shi ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ka sa ya'ya, sai dawo ya zama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Domin ataka da iyyaka duk ɗaya ne in ba ya'ya. Bi abdin na'budu kenan, ɗaya ne da shi da na'budu in ba ya'ya. Wa ataka wa iyyaka kenan, bi sab'in nasta'inu. To da sai mai karatu ya karanta ya gama, ataka bi abdin wa ataka bi sab'in, sai wani yaro da ya haddace Fatiha ya ce, "Baba, ba haka ba, karatu ne, baba, ba haka yake ba. Baba, abun da yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Barakallahu fika ya waladi. Da yaro, Allah ya maka albarka, yaro, Allah ya maka albarka. Daga nan kuma sai aka shawara ya kamata a sa masa ƴaƴa da wasali don a bambance tsakanin ajamawa sun yi yawa akan Alƙur'ani, to sai a sa masa alamomi wanda za su raba mu da waɗansu abubuwa. Daga nan sai aka sa masa ƴaƴa, aka yi masa wasali. Wannan ka ya zo har zamanin ƙarshen sahabbai, a zamanin Abdulmalik bin Marwan, aka samu Hajjaji bin Yusuf ya tsaya ya nemi malamai, ya tara su, aka ba su wata 4 su tsaya su yi aiki akan Alƙur'ani nan, akan yaya da wasali da kuma yi masa zango-zango shi Alƙur'ani. A yi masa juzu'i 30, kowane juzu'i izu 2 ne, izu 30, sannan a yi masa kumsa, a yi masa kuri, a sa ayoyi, a sa alamomi, sumuni da rubu da nisfu, duk dai a sa waɗannan alamomi. Duk aka tabbatar daga baya bayan an yi jayayya mai tsanani cewa Allah ba a masa gyara in ya kawo abinsa. Waɗanda suka ce suna so su yi wa Alƙur'ani waɗannan ayyuka, suna so su gyara ne a cikin littafin Allah, Allah ko ba a masa gyara a cikin kayansa. Aka yi jayayya da aka yi jayayya da aka tabbatar da cewa Alƙur'ani ya zama Alƙur'ani kamar yadda yake a hannun mu a yanzu, ga shi da ɗab'i, ga shi da rubutu, rubutu ma irin na ajamawa irin mu, alhamdulillah. Irin mu masu rubuta Alƙur'ani sun yi wasali, sun gode wa Allah. Wannan karama ce, mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yadda idon nan nawa yake, idan musulmi suna jiran sai na rubuta Alƙur'ani ba su karanta, za su samu? Ba su samu ba. Da ba ɗab'i ba, mu ne masu rubuta Ƙur'ani. Ya za mu rubuta irin wasu mutu, wasu sun tsufa, wasu sun tafi larurar ido, ina za a rubuta? Sai Allah ya hore mana inji ya rubuta mana Alƙur'ani, ya karanta mana Alƙur'ani, ya yi mana sharhi wa Alƙur'ani, inji ne fa. To wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa sahabbai da alheri, musamman Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, su suka dage aka fito da Alƙur'ani nan. Sayyidina Usman da Sayyidina Umar su suka dage aka fito mana da Alƙur'ani nan. Ya zama kamar yadda yake a hannun mu yanzu. Jazakumullahu khairan. Allah saka muku da alheri. Saboda haka in ka ji musulmi yana sakin baki akan sahabbai, to ba shi da rabo ko kuma bai samu rabo tukunna, zai samu nan gaba. Amma sahabbai ba abun wasa ba ne. Sahabbai ba abun wasa ba ne. Sahabbai Allah ne ya zaɓo Annabi Muhammadu ya fifita shi akan dukkan halitta gaba ɗaya. Sannan ya zaɓo sahabbai ce su ne abokansa, su ne abokan tafiyarsa, su ne abokan shawararsa, su ne abokan yaƙinsa, su ne abokan Mutane ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam don darajar sahabbai suna da daraja a wurin Allah. Saboda haka musulmi sun tabbatar dukkan sahabbai gaba ɗaya adilai ne. Dukkan sahabbai gaba ɗaya adilai ne. Ɗan rikicin da ya faru a bayan Annabi a cikin su, har suka yi ta yaƙi da juna, wannan ijtihadi a gano yadda musulunci ake. Annabi ya ce, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda ya ƙoƙarin neman gaskiya, yana ahalin samun gaskiyar kuwa, to ijtihadi yana da sharuɗa yadda fuqaha mujtahidi. To in ka samu halin ka zama mujtahidi din, to in ka ijtihadi, Allah ya baka katari, ka dace da abin da Allah yake nufi, za a baka lada biyu. Ladan ijtihadinka na taimakon addini da ladan ganewanka da Allah ya baka. In ku ka yi kuskure a cikin ijtihadinka, an yafe maka laifinka, an yafe maka laifinka, babu lada kuma. Saboda haka sai mu duk sahabban da suka yi wani abu tsakaninsu da juna, sai mu musu hanzari da wannan hadisi. Sahabban da suka yi ijtihadi, suka ga Allah ya gane da su gaskiya cikin lamari, Allah ya ba su lada biyu biyu. Sahabban da suka yi kuskure a cikin ijtihadin su, Allah ya yafe musu. To shine mafitan mu gaba ɗaya, domin sahabbai ba za mu dangana musu wani mummunan abu na kuskure ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah, akramakallahu. Akramakallahu, ana roko a yi addu'a game da abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Allah ya kawo mana sauƙinsa, Allah ya ɗauke mana abubuwan na rashin jin daɗi, abubuwan suke faruwa.
Assalamu alaikum jama'a. Annabi mu yana cewa addu'a silahul mu'min. Shi mu'mini ba shi da wani makami banda addu'a. Duk abin da za ka sa makami ka same shi, addu'a ne. Duk abin da za ka sa makami ka rabu da shi wanda ba ka so, addu'a ne. In mun gamu da abin da ba ma so, addu'a za mu yi Allah ya raba mu da shi. In mun sa a gaba ga abin da muke so, addu'a za mu yi Allah ya ba mu shi. Yanzu halin da ake ciki, wato duk tun da Najeriya take, ba ta taɓa gamuwa da bala'i irin na yanzu nan ba. Tun da take, kashe-kashen mutane, da ƙona mutane, da sai da mutane, wato kidnapping su ne masu sai da mutane. A yanka wa mutane kuɗi sai sun biya su fanshi kansu, a sa musu gobara a gidajensu, duk wannan bala'o'i, a hana musu abinci, a rufe ƙasa, a hana abinci, wannan duka bala'i ya samu iri-iri na kidnapping, masu sai da mutane, da Boko Haram, da duk abin da ba shi da kyau wanda ya sami wannan ƙasa. Banda Allah, ba mai mana maganin wannan abu. Sai mu fuskanci Allah da addu'a, Allah ya yaye mana waɗannan bala'o'i duka. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ainihin rahmatur rabbaniyyah, shine ainihin rahmar Allah, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk inda wannan rahama ta shiga, to bala'i zai gudu. To Allah, mun roƙe ka albarka annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan bala'o'i da muke ciki na ƙasar mu, Allah ka fi kowa sanin su, ka fi kowa iya maganin su, ba mai mana maganin su in ba kai ba. Allah, muna roƙon ka yaye mana bala'i a Najeriya na kashe-kashen mutane, da ƙoƙƙona mutane, da ƙoƙƙona kayansu, da ƙoƙƙona abincinsu, da duk da abin da ba shi da kyau yadda ke faruwa. Allah, muna roƙon ka kawar mana da wannan bala'i, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan zaɓe kuma da aka sa a gaba, Allah ba mu da zaɓi. Ba don ba mu san abin da zai amfane mu ba, ba mu san abin da zai cuce mu ba. Allah, ka zaɓa mana alheri wanda zai amfane mu, ka raba mu da sharri wanda zai cuce mu. Allah, mun baka zaɓi, ka zaɓa mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kana da iko. Abin da bai yi ba duka Allah ne bai yi ba, abin da ya yi Allah ne ya yi. Insha Allah, Allah zai yaye mana tunda mun koma ga Allah, Allah zai yaye mana. Mu gyara halayenmu, duk abin da Allah ce yana so ka so shi, duk abin da Allah ce baya so ka ƙi shi, duk abin da Allah ce a yi, ka tsaya ka yi gwargwadon ƙarfinka. In Ka kasa, ka tuba. Duk abin da Allah ce ka bari, ka bari. Abin da baka iya bari ba, ka tuba wa Allah, koma ga Allah. Ya jama'a, mu gyara zuciyoyinmu, mu gyara harshen bakinmu, mu gyara halayenmu, mu gyara maganganunmu, mu gyara ayyukanmu, saboda Allah ya gyara mana. Duk abin da kaga ya ɓaci, to mu muka ɓata. Allah saboda sauƙin ya kawo mana sakamakon abin da muke yi mai muni da sauƙi. Ba ta haka ba da abin ya fi haka. Fa asabakum musibatun bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ya yi mana bala'i. Allah ya ji kan marigayenmu. Allah ba su aljanna. Allah sada su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya yi mana wannan bala'i da muke ciki na kashe-kashen mutane, da kokkona su, da sai da su, da kona abincinsu, da kona kayansu. To Allah ya yi mana wannan bala'i. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan wata da muka fuskanta, watan azumi, Allah ya kawo mana shi lafiya. Allah ya sa mu yi shi lafiya, kuma Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana sallolin da za mu yi a ciki, da azuzuwan da za mu yi a ciki, duk Allah ya karɓa mana, ya mana gafara, ba don halin mu ba, don annabin mu. Allah ya dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ya dubi halayen mu. Halayen mu ba su da kyau, amma muna da mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dube shi, zai mana kowane alheri, ya shafe mana kowane sharri. Allah ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gyara halayen mu, ya gyara mana ƙasar mu. Ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gyara mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin ainihin azumin watan Ramadana, Allah ne ya kawo shi, domin Allah ya ce in ya ba mu abu, to mu gode. Amma duk abin da Allah ya ba mu, in ya ba mu alheri, mu gode masa. In ko sharri ya same mu, mu gode, mu koma wajensa. To Alƙur'anin da Allah ya aiko Annabi da shi, wanda in Annabi baya nan, shi Alƙur'ani shine magajin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a cikin watan Ramadana ne fa aka aiko da Alƙur'ani. A cikin watan Ramadana aka aiko da shi. Saboda haka a mai da watan gaba ɗaya watan sallah na idi na musulmi, idin samun Alƙur'ani. Saboda haka ne aka kawo Alƙur'ani a cikin watan Ramadana ta hannun bayin Allah guda biyu. Jibrilu mala'ika ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutane. Jibrilu baya cin abinci, baya shan ruwa, baya aure, wato shi tasbihi kawai, ibadan Allah shine ibadarsa. To da rana bai kama da Jibrilu da ya kawo Alƙur'ani, da dare bai kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya saukar da Alƙur'ani, yana cin abinci, yana shan ruwa, yana yin aure, ibada ibada da kan wane mala'iku ma balle mu. To da dare bai kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da rana bai kama da Jibrilu, har watan ya ƙare. Walitukmilu iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mu cika ta watan Ramadana ko 30 ne ko 31 babu, duk yadda ya haka za mu cika tashi, sannan mu fita mu kabbarori wa Allah, mu gode masa akan babban alherin da ya ba mu na samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da aiko shi tare da littafi wanda zai mana hukunci a bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, mu yi wa Allah kabbarori, mu masa godiya saboda shiryar da mu da shi, ya ba mu Annabi, ya ba mu imani da shi, ya ba mu Alƙur'ani tare da shi. Wa la'allakum tashkurun. To abin da muka sa a gaba kenan jama'a, a mai da hankali, a mai da hankali, Allah ya taimake mu.